أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da cikin darasinmu na tarihin magabata. Darasin da ya gabata mun ɗauko labari a inda muke bisa ga ƙissar wato auren Aliyu ɗan Abi Talib da yake so ya ƙara, yana so ya auri ɗiyar Abu Jahal, wanda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da ji wannan labari ya hau mimbari yake cewa lalle 'yan gidan Abu, wato familan wanda ake ce musu wato Banu Hashim, sun nemi izini cewa wato Annabi ba da izini, Hashim ɗan Mugira kenan, sun nemi izinin cewa wato Annabi ba da izini a Aliyu ya auri ɗiyar wato Abu Jahal. Annabi ya ce ba zan ba da izini ba, ba zan ba da izini ba, ba zan ba da izini ba har sau uku. Sai a ƙarshe a na huɗu ce sai in Aliyu yana so ya sako ɗiyata ya aure ɗiyarsu, in ya yarda ya saki ɗiyata ya aure gida Abu Jahal, amma a auro wata ɗiya Abu Jahal a kawo ta gida ta haɗu da ɗiyata, ga ɗaya Annabi ga ɗaya Abu Jahal, Annabi ya ce ba zan yarda da wannan ba, zan amince ba. Sai Annabi ya ce domin ita na wato Fatima da kuke ganinta kamar wata tsoka ce daga jikina, ina ƙaunarta, ina son ta a rayuwata, kamar ita wani ɓangare ne na jikina. Sai Annabi ya ce abin da yake birge ta yake wato daɗaɗa mata rai yana birge ni, yana daɗaɗa mini rai, abin da yake cutar da ita yake damuwarta ni ma yana damuwa ta, yana cutar da ni. Bi ma'ana ba na son ɓacin ranta, ba na son damuwarta, abin da ke faranta mata yana faranta mini, wanda yake ɓata mata yana ɓata mini. Da haka dai Annabi bai amince ba a auro wato ɗiyar Abu Jahal a haɗa ta da ɗaya shi, ya ce ba zai amince da wannan ba, sai in Aliyu ya nuhin ya rabu da ɗaya shi a auri wacce, wannan ba zai hana ba. Da haka dai Aliyu da Abi Talib da ji wannan magana da Annabi ya yi a kan mambari, to sai ya hwasa zancen auren, ya hwasa wato wannan niyya tashi ta nuhin ƙara aure, sai ya haƙura ya zauna da ita wato har sai bayan rasuwar ita Nana Fatima, sannan Aliyu ya sake aure. Shi yasa malai kawo labarin nan cewa wato Aliyu da ya ji wannan magana cewa Annabi ya hana a aure ɗaya Abu Jahal a haɗa ta da ɗaya shi, bai amince ba, ya hani ya ce bai yarda da wannan, bai amince ba, sai in har Aliyu yana nuhin ya sako ɗaya shi a aure waccan. Da haka Aliyu ya haƙura ya je zancen shi na aure. To shi yasa sai Malam ya ce Aliyu da Abi Talib ya janye auren shi, ya fasa cewa ba zai ƙara aure ba, sai lokacin da ita na Fatima ta rasu sannan ya sake wani auren. To sai ya ce a nan wurin Fatima wato Allah ƙara mata yarda, mata Aliyu ɗan Abi Talib, ta aihi ɗiyanta wanda ake kiransu Alhassan da Alhussein. Alhassan da Alhussein, wanda wannan su ne suka yi shahara aka san su, bayan su kuma tana da wasu ɗiyan da ba, amma dai wannan su aka yi sani, shahararrun ɗiyan da aka sani na Fatima, Alhassan, Alhussein, wato Hassan da Hussein, wanda su ne Annabi ya kira su da cewa wato su ne shugaban matasan aljanna, su shugabannin matasan aljanna ne, kamar yadda mamarsu da kakarsu suke cikin shugabannin mata aljanna masu daraja masu kima. To haka ma wato su ma ɗiyan Alhassan da Alhussein Annabi ya ambata cewa su ne shugaban matasa aljanna. Bayan Alhassan da Alhussein, Fatima tana da wata ɗiya da ake ce ma Zainab, tana da ɗiya da ake ce ma Ummu Kulsum. Daga cikin ɗiyanta kenan mata akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, wanda su maza kuma Alhassan da Alhussein kamar yadda aka san su. Sai Malam ya ce wanda ya aure ita Zainab daga cikin ɗiyan ita na Fatima ana kiran shi Abdullahi dan Ja'far. Kenan Abdullahi dan Ja'far wato shi ya aure ita Zainab ɗiya Aliyu da Abi Talib a gidan na Fatima kenan. Sai Malam ya ce kuma wanda ya aure Ummu Kulsum ɗiya ita na Fatima ɗiya Abi Talib, ɗiya Aliyu dan Abi Talib, shine Umar dan Khattab, Allah ƙara musu yarda. Kenan ita Zainab ta aure Abdullahi dan Ja'far, wato ita kuma Ummu Kulsum ta aure Umar dan Khattab. Wannan mata guda biyu kenan. Alhassan da Alhussein kuma maza ne guda biyu. To sai Malam yake cewa wato rayuwar Nana Fatima ta kasance rayuwa ce mai sauƙi, rayuwa ce ta ƙanƙantar da ke zuwa ga Allah. Wato ya ce lokaci da dama yakan iya ya zo wato sai su waye gari su kwana su tashi ba su samu wani abu a cikin gidansu da za su ci ba kenan. Saboda yanayi na rayuwa a farkon lokaci musulunci bai samu ƙarfi ba, bai samu wadata ba, wato suna cikin hali na jarabawa ta rayuwa. Don haka su da dama an akan kwana a tashi ba a ma samu wani abun da za a ci a rayuwa ba.
Amma haka suka yi haƙuri, suka zauna, suka bauta ma Allah, suka yi ɗa'a ga annabi, suka yi biya gare shi, suka samu wato daraja da matsayi da kima a cikin musulunci. Suka yi ɗa'a ga Allah da manzon shi, suka riƙe musulunci riƙo na wato gaskiya kenan. Suka yi musulunci da gaskiya, suka yi iman da Allah, suka kaɗaita shi da bauta, suka yi biyayya ga manzon shi, suka yi ɗa'a gare shi, suka yi riƙo da musulunci, suka samu daraja da matsayi da kima a cikin musulunci kenan. Wanda Allah ya yarda da sahabban annabin shi gaba ɗaya, ya kuma faɗi falalarsu da matsayinsu da kimarsu a cikin musulunci, ya kuma musu bishara ta aljanna, wanda da dama su tun suna duniya aka musu bishara ta aljanna. Da haka ne sai malam ya ce rayuwa ce suka yi ta kaskantar da ke zuwa ga Allah, rayuwa ce mai sauƙi, ba mai wato rayuwa ce ta wani jin daɗin duniya ba da morewa da holewa. Duk daga su su ne mai falala daga cikin al'umma ta annabi, amma kuma sun yi rayuwa ta wato sun samu jaraba a rayuwarsu, ba su yi wata rayuwa ta masu jin daɗi na duniya ba, rayuwa ta masu mulki, rayuwa ta masu dukiya, a rayuwa ta addini suka yi. Rayuwa ce a samu abin da aka samu a bauta ma Allah, a nemi yarda shi. Da haka ita duniya haka take, ba gida ne na jin daɗi na holewa na morewa ba, gida ne wato da za a zo a bauta ma Allah, a samu yardar shi, a samu tsira duniya da lahira. To haka suka rayu cikin wato jaraba da Allah jarabe su, suka yi haƙuri har suka samu yarda Allah, suka samu ɗaukaka da kuma matsayi da daraja a cikin musulunci. To da haka sai malam ya ce wata rana annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo a gidan ita Nana Fatima, wato ya zo ya kai mata ziyara. Da haka ya isko ta tana zamne wato saman ƙasa, ko shinhiɗa ba ta yi ba, tana zamne saman ƙasa misali. Tana sanye da wani tuha wanda ba tuha ne mai tsada ba, tuha dai ne irin na wato bakin abin da suke da shi, tuha dai ne nasu wato wanda yake mai abubuwa da suke na irin nasu na gargajiya na da, wanda ba wasu kaya ne masu tsada ba ko na zinariya ko na wani abu mai tsada, a tuha ne irin nasu wanda za su yi shi da wani nau'i wato wanda ya shahi abubuwa da suke amfani da su, ko na fatu ko na wani abu. To ya isko ta tana zaune, ya zo ya kai mata ziyara a gidanta, wato tana abun na tana irin abun tana da abinci, abun da ya shahi sha'ir ko na alkama kenan. Tana so ta yi khubza, kamar tana gyara abun da ya shahi sha'ir ko alkama, tana markaɗa ta, tana gyara ta, ta yi gari domin ta samu ta yi khubza da ita, wato ta yi biredi. Tana so ta yi biredi ko waina misali. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya isko na Fatima tana wannan aiki, tana niƙa gari da hannu, tana irin abubuwa da wanda zaka ga da ana haɗa duci da duci ko na abu a yi gari da shi, wato a yi garin alkama ko garin wani abu daban. Babu injin, babu wani kaya na zamani irin wannan, kaya ne na gargajiya ake amfani da su. To ya isko ta tana wannan aiki, tana zuwa, wato tana zuwa ga aiki ya yi yawa, ga wahala aiki, ga zuwa tana yi saboda tsananin wato wahala aikin da take sha. Annabi ya zo ya kai mata ziyara tana wannan aiki na ta yi abinci ko tana da wani gari da za ta biredi da shi ko wata waina. Tana zuwa tana cike da wato fama da aiki, tana wahala kenan. Da ta ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya zo, ta tashi ta yi maraba da shi, tana maraba da babana, maraba da zuwan shi. Ta mishi maraba da zuwa, ta tarbe shi cikin wato girmamawa. Sannan ta kamo hannun shi, annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta zo da shi wato ta sumbunce shi kamar irin abin da ake sumbuntar hannu hakan ga, wato kaga su Laraba suna da wannan al'ada, ɗiya suka sumbunci hannuwan uwayensu ko kuma ga goshinsu haka, ko kuma su uwaye su yi ma ɗiyansu su sumbance su ga hannu ko ga goshi misali. To wannan to a da wannan al'adu ne na Laraba suna yin su, wanda ko a yanzu mutum ya yi ma ɗan shi ko ɗiyan shi ba wani laifi ba ne. Da haka Nana Fatima ta taho ta tarbi annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ta zo ta riƙa hannun shi, ta sumbanci hannun shi, wato ta zo ta tarbe shi kenan. To a wannan lokaci wato saboda zuwan da take tana zuwa tana fama da aikin da take, annabi ya ga irin halin da take ciki, sai yana shahi mata wannan zuwa da take yi. Irin kana zuwa irin zaka ga ruwan zuwa na tararo maka, to irin wannan sai annabi yana shahi mata saboda tausaya mata da yake, irin fama da aiki da take yi, tana zuwa a cikin wato zahir rana kenan. To sai ya zo na shahi mata wannan zuwa wanda yake zuba daga goshinta kenan. Da haka dai za mu ji cikon bayani a wani darasi insha Allah, abin da zai kawo mana a nan gaba kaɗan.